Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa na wannan rana ta Asabar. Yau muna 20 ga watan Zulhajji, hijira fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina shekara na 1447, wacce ta yi daidai da ranar 6 ga watan Yuni, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar jiya ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya dawo gida Niger bayan kammala ziyarar aikin sa da ta kai shi a birnin Ankara na ƙasar Turkiya, bisa karɓar gayyatar da shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya yi masa. A nan hilin sauka da tashin jirage na Diori Hamani, a saukar shugaban kasa ya samu katakken tarbo daga magabata na ƙasar Nijar, musamman Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, mambobin gwamnati, mambobin CNSP da magabata na da'irar birnin Yamai, a kamar da za ku yi gani a cikin wannan bidiyon.
Vraiment, vous avez été arrosé. Vous nous avez amené la pluie. La pluie. La pluie qui a failli nous faire demi-tour. Bonjour. Ça va ? Oui. Merci. Har ku zo mu yi kwana. Monsieur le gouverneur, vous nous avez arrosé. Ah oui. Ok. Merci. Oui. Ah, vous êtes rentré ? Ah, ok. Ya. Le moyen de locomotion, c'est demande pas. Ya, ça va. Ya. Ah, ya, barka. Ya, merci. Ya. Ya. Ya, merci. Ya. Ya. Ya, barka. Ya, ça va. Ya. Ya, merci. Ça va.
To kahin dai shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya baro wannan birni na Ankara na ƙasar Turkiya, shugaban kasa albarkace ita wannan rangadin da ya kai a wannan kasa ta Turkiya, ya yi amfani da wannan dama domin gudanar da wata ganawa ta musamman da 'yan Nijar mazauna ƙasar Turkiya, musamman ma waɗanda suka je domin gudanar da harkokinsu na yau da kullum, kama daga ɗalibai da ma wato waɗanda ke gudanar da harkokinsu na harkar kasuwanci. Akan haka ne shugaban kasa tare da wannan muhimmiyar tawaga da ke dafa masa baya jagoranci ita wannan ganawar 'yan Nijar, kamar da yake al'ada ga shugaban kasa a duk ƙasar da ya kasance yakan gudanar da ganawa domin tattaunawa da su kan irin yadda suke zama mai kyau tsakaninsu da magabata na ƙasashen da suke, musamman 'yan Nijar da ke zaune a wannan kasa ta Turkiya. Sun bayyana masa irin kalubalen da suke fuskanta da ma irin haɗin kan da suke badawa domin ƙarfafa hulɗa da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Bayan dai 'yan Nijar sun azawa shugaban ƙasa tambayoyi kan irin abubuwan da suke so a magance musu, shugaban ƙasa ya ba su amsa a gaban wato al'umma. Ga abin da shugaban ƙasa ke cewa.
Waɗanda sun ka ɗauki magana wannan duka, abin da sun ka kawo zancen farko matsalar takardu. Na ce to bisa matsalar takardu muna ƙoƙarin da za mu iya yi don takardun a same su da sauƙi. Visa ne ko carte de séjour ne, sai mu tattauna da 'yan uwanmu na Turki mu gani. Me wannan zancen tun bara ɗai muke bisa kai gare shi. Abu ne da bai yiwuwa kak guda a ce ɗaya rana an samu an ciwo kan shi. Nijar da kuke gani, Nijar ma bisa iyaka, In ka shigo ba bisa kai ga ƙa'ida ba, baka da carte de séjour ko baka da visa, maida ka aka yi. Tsakankanin mu fa, ba mu buɗe iyaka ba, ba mu kai wurin da muke buɗe iyaka wadda duk 'yan ƙasar Afirka da ko 'yan wace ƙasa ke iya shigowa su hita ba sai an tambayi takarda ba. Tunda harkar tsaro kun san da ita, wannan da muke ciki. In mun ce haka za mu yi yau, gobe ban san ba in muna ganin sahe. In mun ce mu buɗe iyaka kowa ke so ya shigo, ba kowa ne mai shigowa ba ke da zowa da nuhin kirki. Cikin 100, yalla guda ko biyu kawai za ka ganin sun shigo da niyyar ƙwarai, da niyyar alheri. 98 waɗannan don su yi cuta ne. To in kun bari sun shigo haka nan cikin sakaci, wa kun kai ma ɓanna? Ƙasar ku kun kai ma ɓanna. Kenan dan gyara mun ka zo. Gyara shine wannan refondation. Kenan abin da ba bisa hanya ba ne, ba bisa ƙa'ida ba ne, ba mu sa ku bisa wannan hanya. Ƙoƙarin da za mu yi, Ministre des Affaires étrangères yana nan, kamar abin da mun ka fara ne yau da shekara 2, shine za mu ci gaba da yi, don mun san dan mene sun ka ɗauki waɗannan matakai. Su ma sun fuskanci tashin hankali fiye da shekara 40 ƙasar ga ta yi cikin fitina. To kun ga ko ƙasa ba ta ci gaba cikin fitina. Yau in akwai wanda ya san da wannan, bai hi ɗan Nijar ba. Tunda kuɗin da muke samu da dama cikin sayan makamai ne muke sa su, maimakon a sa su wani hanya da zai unhwani 'yan ƙasa gaba ɗaya. Amma mun san unhwani duka bai zowa cikin tashin hankali. In ƙasa na cikin tashin hankali, babu wani abin da za a yi. In ka ce usine za ka yi, da rana tsaka za a zuwa a sa mata bomb ta tashi. Kenan komi tashin hankali ne ke gayin ga ya kamata wagga hanya a bi ta, a samu a ciwo tashin hankali wannan, a ciwo kan shi, a zamna cikin kwanciyar hankali za a iya komi. Étudiant su samu bourse, su samu accessoire cikin kwanciyar hankali. Amma in akwai tashin hankali, ANAB kuke ce mata, ina za ta zamnawa? Ba ta zamna, takardun kuma ƙonewa za su yi, ba a san ma wa a Turkey, wa a Nigeria, wa a France, wa a, ko da yanzu dai ina ji babu kowa France. To kun gani ko, cikin kwanciyar hankali za a sanin wannan. Don wannan shine kokowar mu ta farko, a samu a kawo kwanciyar hankali, kuma masu zuwa biɗa su samu su je biɗa bisa kai ga ƙa'ida. An yi takardu an ba su. 'Yan ɗalibai, étudiant, ministre na finance yana ƙoƙari don a samu a gani duk waɗansu matsaloli da mun ka sani, a samu a ciwo kansu. Amma abu ne wani lokaci sai an yi ƙididdigi, tunda mutane ba su zama ɗai. Akwai wasu kishin ƙasarsu bai bari su cuta ma ƙasarsu. Akwai wasu kuma son abin duniya, babu abin da ba su iya yi. To kaga in akwai irin waɗannan, dole sai an tattantse a samu waɗanda a ƙasar waje suna karatu ga sunan Nijar bisa kai ga ƙa'ida, wadda alhakinsu kullum zai hitowa. Wannan sai an yi shi. Zance ne da nike yi don na san abin da ya sa nike ga yin shi, don mun samu waɗansu da suna nan Yamai kwancinsu, amma sunan suna ƙasar waje suna karatu ne. Tunda albashin ba guda ba ne, bourse ɗin ba guda ba ce. To ka gani wannan duk sai an tattantse shi don a samu komi ya zo daidai.
Har yanzu albarkacin ita wannan ziyarar aikin da ta kai shugaban kasa babban Janar Abdulrahman Tchiani a birnin Ankara na ƙasar Turkiya, shugaban kasa ya yi amfani da wannan dama domin baiwa wata tawaga dama domin ta gana da shi, tawagar wato shugabannin ƙungiyar da ke kula da kera kayan yaƙi a ƙasar ta Turkiya. Tawagar ta zaɓi gudanar da wannan ganawar ne da shugaban ƙasa domin masa bayani kan yadda suke tafiyar da aikin su da ma irin gudunmuwar da suke fatan ganin cewa za su ba wannan ƙasa tamu ta Nijar ta aiki wato tare, musamman kan hulɗa da ke tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar ta Turkiya. Ganawar da shugaban ƙasa ya yi da su ya yi ne tare da tawagar da ke dafa masa baya ta ministoci, kuma sun bayyana jin daɗin su da gamsuwarsu kan yadda gwamnatin Nijar ta tarbe su hannu biyu a wannan birni na Ankara na ƙasar Turkiya.
Mu dai sake zama a birnin na Ankara na ƙasar Turkiya, inda shugaban kasa babban Janar Abdulrahman Tchiani ya yi amfani da wannan dama domin gudanar da wata ziyara ta gani da ido tare da tawagar da ke dafa masa baya a wuraren da ake sayar da jirage da kuma jiragen marar matuka, cewa da drone. Shugaban kasa ya gano mai idanunsa kayar da ayyukan ke tafiya, kuma ba shakka albarkacin wannan ziyara shugaban kasa ya tsaya domin gudanar da sallah ta Juma'a tare da gudanar da kunuti don roƙo Allah Madaukakin Sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da kwanciyar hankali da sasanci mai kyau tsakanin ƙasashen guda biyu, musamman ƙasar Nijar da ƙasar Turkiya, tare da fatan Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi da zaman lahiya tsakanin dukkanin ƙasashen IOS da ma duniya. Akan haka ne shugaban kasa babban janar tare da wannan tawagar da ke dafa masa baya suka bayyana jin daɗin su daga musar su kan yadda magabata na ƙasar Turkiya suka tarbe su hannu biyu a wannan ziyarar da suka kai bisa gayyatar shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan. Idan mu dawo nan babban birnin Yamai, inda a ranar jiya ne Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a fadarsa ya jagoranci girka wani kwamiti da zai tattaunawa kan yin nazari domin ganin hanyoyin da ya kamata a bi domin buɗe iyaka tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar Nijar. Kwamitin da ake fatan ganin cewa zai yi kwanaki 15 domin bayar da sakamako mai kyau. Ga wannan rahoto.
Kwanaki 4 kenan bayan kammala ziyarar aikin da ta kawo shi a cikin wannan ƙasa, sabon shugaban ƙasar Benin Romuald Wadagni da ya samu kataken tarbo daga magabata na ƙasar Nijar a sahun gaban shugaban ƙasa babban Janar Abdulrahman Tchiani. Ziyarar da ta ƙarfafa hulɗa da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Ziyarar da ta ba su damar tattauna muhimman batutuwan da za su kawo ci gaba tsakanin ƙasashen guda biyu. Hakan yasa a ranar Juma'a 5 ga wannan wata na Yuni 2026, Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine a ofishinsa ya jagoranci girka wani kwamiti na ƙwararru da za su ba da nazari da hangensu kan yadda za a bulo da dabarun buɗe iyaka tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar Niger. Wannan kwamitin da za a bashi kwanaki 15 da zai yi nazari da bayar da sakamako zuwa ga shugabannin ƙasashen guda biyu akan hangensu da suka yi na yadda za a buɗe waɗannan iyakokin ba tare da kowace irin matsala ba. Wannan kwamitin da ya haɗa mambobi na CNSP, musamman ma ministan cikin gida Janar Mohamed Tumba, da mambobin gwamnati da ƙwararru na fararen hula da ma na soja, masana da za su ba da nazari da canza yawo a tsakaninsu na yadda za su ba da sakamako mai kyau. Mu dai tunatar muku da cewa wannan iyakar ta ƙasar Benin an rihe ta ne tun a ranar 30 ga watan Yulin 2023, tun bayan gudanar juyin mulki. A halin yanzu za a iya cewa ƙasar Benin da ma ƙasar Niger dukkaninsu sun lashe takobin cewa za su ƙarfafa hulɗa da ke tsakanin ƙasashen guda biyu na yadda za su inganta alaka mai kyau tsakanin ƙasashen guda biyu domin ba mara kunya.
Har yanzu a fadar Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, inda a ranar jiya ne ya ba da dama domin wata tawaga ta bankin bayar da lamuni na duniya FMI domin ta gana da shi. Firaminista ya gana ne da mataimakin daraktan bankin FMI a yankin ƙasashen Afirka, Vitali Kramarenko, domin wato su gana da shi kan alaka da ke tsakanin ƙasar Nijar da wannan bankin na FMI. A wato jawabin sa gaban manema labarai, Kramarenko ya bayyana dalilin zuwan su a fadar Firaminista, wanda ya bayyana cewa ba shakka sun zo ne domin wato bisa jagorantar wakiliyar banki FMI a cikin wannan kasa tamu ta Nijar, wanda yake sun tattauna muhimman batutuwan da suka shahi bunƙasar da tattalin arziki na wannan kasa tamu ta Nijar. Ya jaddada cewa ba shakka Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi musu cikakken bayani kan irin ayyukan da suka gudanar, musamman ma bisa kan lamunin da wannan bankin na FMI ya ba wannan kasa tamu ta Nijar. Ya ce a shirye yake wannan bankin kan alaka da ke tsakanin ƙasar Nijar da wannan bankin na FMI su yi komi domin bunƙasa tattalin arziki na wannan kasa tamu ta Nijar. Ya jaddada cewa bankin na FMI ya ware dala Amurka miliyan 305, wanda ba shakka sun taka rawar gani kan ci gaba da gudanar da aiki na gari, musamman ma akan tsari iri daban-daban da zai kawo ci gaba mai dorewa kan tattalin arziki da ma bunƙasar tattalin arziki na wannan ƙasa ta ta Nijar. Ya jaddada jin daɗinsa da godiyarsa kan yadda Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya tarbe su hannu biyu tare da jaddada aniyar bankin na FMI wajen bunƙasar tattalin arziki na wannan ƙasa ta Nijar. A ranar jiya ne aka kaddamar da soma jarrabawa ta tserere zuwa ga ɗalibai da ke neman shiga aikin 'yan sanda a faɗin wannan ƙasa a nan babban birnin Yamai. A hukumance, gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Asuman Abdu Haruna, ne jagoranci soma ita wannan jarrabawa zuwa ga ɗaliban a nan Ecole de la Police da ke nan babban birnin Yamai. Ga wannan rahoto.
Gwamnan jihar birnin Yamai shine ya jagoranci kaddamar da soma wannan jarrabawa ta tserere, wato ta gudu, zuwa ga wayannan ɗalibai.
Da ke neman shiga aikin jami'an tsaro na 'yan sanda a ɓangare daban-daban, kama daga ɗan sanda mai kula da zaman lahiya kan shige da fice a wurare daban-daban, cewa da gardien de paix da sifeto na ɗan sanda da kuma ofisa na ɗan sanda, wanda ɗaliban da ke neman shiga aikin ɗan sanda a faɗin ƙasa sun tashi ɗalibai 27,918 a faɗin ƙasa. A fuskar jihar Yamai akwai ɗalibai 13,646. Wannan gudu na tsere dai da yake a mataki na farko na soma ita wannan jarrabawa zuwa ga ɗaliban domin shiga aikin jami'an tsaro na ɗan sanda. An ba su tsawon kilomita 6 ɓangaren maza, ɓangaren mata kuma kilomita 4.5 a cikin mintuna 30. Ta bakin kwantarola janar na 'yan sanda Habi Garba, wanda shine mai sa ido kan wannan jarrabawa a fuskar jihar Yamai, ya bayyana cewa cikin ikon Allah an kudurci gudanar da wannan jarrabawa ne a misalin ƙarfe 11 na dare, ma'ana 23, saboda ruwa da ke sauka a nan babban birnin Yamai ya sa a wannan jarrabawar aka soma ta misalin ƙarfe 1 na dare. Amma kuma cikin iko Allah komi ya tafi cikin yadda ake so, duba da yadda ɗaliban suka yi cincirin don cika wannan wajen, musamman ma a wannan wajen da aka kaddamar da ita wannan jarrabawar, cewa da Ecole de la Police. Yana fata wayannan ɗaliban za su jure ma wannan aikin da suka ƙudurci za su gudanar da shi ne domin taimakon kansu da ma taimakon ƙasarsu. Shi ma daga nashi waje, gwamnan jihar birnin Yamai a yayin da yake jawabi ya fayyace wa wayannan ɗalibai dalla-dalla kan yadda ita wannan jarrabawar ta wakana, musamman ma adadin ɗalibai. Ya ce a hukumance ana da buƙatar ɗalibai 3,000 'yan sanda, ɓangaren ofisa ana da buƙatar ɗalibai 137, ɓangaren sifeto na 'yan sanda ana da buƙatar ɗalibai 193, ɓangaren 'yan sanda da ke kula da zaman lahiya kan shige da fice, cewa da gardien de paix, su ko ana da buƙatar 2,670. A jimilce a faɗin ƙasa ɗalibai 27,918. A fuskar jihar Yamai, ɗalibai da suka aza takararsu, ɓangaren ofisa na 'yan sanda ɗalibai 2,626, ɓangaren sifeto na 'yan sanda, cewa da ipe, su ko ɗalibai 3,647, su kuma ɓangaren 'yan sanda da ke kula da zaman lahiya kan shige da fice, wato gardien de paix, mutum 7,377. Gwamna ya yi fatan nasara zuwa ga wayannan ɗalibai, duba da yadda ɗaliban suka yi cincirindo zuwa karɓa wannan kira, duba da mahimmancin wannan aikin da suke da buƙata a rayuwarsu. Kuma ya bayyana cewa ba a da buƙatar ɗalibin ya kashe kan shi wajen gudun fanfalaki, ana da buƙata ne dai zuwa ga ɗalibin wannan kilomita 6 da aka ware masa cikin mintuna 30 ya zo a daidai lokaci ba tare da ya huce lokacin ba. Haka zalika ɓangaren mata, ba a da buƙatar sai ta kashe kanta wajen gudu da zai sa har mutum ya suma ko kuma ya hwaɗi. Ya yi gudun da zai sa cikin mintocin ya zo a cikin lokacin, musamman ma ɓangaren mata da aka ware musu kilomita 4.5 su zo a cikin mintuna 30 ba tare da kowace irin matsala ba. Gwamna ya musu fatan sa'a tare da fatan dukkanin ɗaliban da ke gudanar da ita wannan jarrabawar a faɗin ƙasa, Allah shi ba mai rabo sa'a. Mai tunatar ma ɗalibai cewa jarrabawa ta gaba wadda za ta shahi rubutu nan gaba za a bayyana musu ranar da za a gudanar da ita a faɗin ƙasa. A cikin daren jiya kahin misalin ƙarfe 11 na dare ne aka samu ruwan sama a nan babban birnin Yamai. Sai dai kahin ruwan su samu ne aka samu alayya, wato iska, wanda ya sanadiyar wasu yagiyoyi guda uku suka hwaɗi, musamman waɗanda ke bayar da huta daga tarayyar Najeriya zuwa nan babban birnin Yamai, wanda hakan ya sa aka samu tangarɗa kan wutar lantarki. Kai tsaye ne wato ma'aikata, musamman ma ƙwararru da ke aiki a ma'aikatar wato kamfanin samar da wutar lantarki na Nigelec na nan babban birnin Yamai, suka tura wato ƙwararru domin gyara wannan wato igiyoyin. Cikin ikon Allah tun bayan wato ƙarfe 11 da dare zuwa ƙarfe 9 na sahe suka ciwo kan wannan lamarin. Akan haka ne wata muhimmiyar tawaga ta ma'aikatar Nigelec ta je domin gani da ido kan wannan lamarin, kuma ɗaya daga cikin jagororin ma'aikatar Nigelec ya yi ƙarin bayani.
Don ka an samu wani hangar ne ya taso daga gidan makwabta wanda iska ya ɗauko shi, sai ya biyo ya yanke muna waya uku wannan manya wanda suke kawo ta daga Nigeria. Ya wuce har yau dai cikin me ake cewa cikin tafiyar shi, akwai wani da ya fara da ake ce ma Deparville, wani layi wanda yake ba wuta da kusan duk waɗanda suke nan kusan wannan wajen. To waɗannan abin biyu da ya yanke su ne ya samu kaga don ka jiya an samu matsala ta wannan wuta. To da abin ya faru, Ma'aikatanmu sun tashi tun cikin daren nan, suna cikin aiki. An samu yanzu wannan layi na Nigeria ɗin shi an riga an gyara shi. An riga an gyara shi. Yanzu wancan ne ya rage, départ wannan ƙarami da yake ba wuta duka quartier da suke nan kusan Gamkale ɗin. To shi ma insha Allahu yanzu nan mutanen mu suna nan suna aiki a kai. Nan zuwa lokaci kaɗan za a ganin bayan wannan al'amari. To kuma waɗanda suke cikin gari bayan nan kusa an samu layi daban-daban da yake kasan ruwa na farko wannan. Daman kowace shekara suna kawo mana gyara, za a ce alema ta yi gyara. Don ka an samu départ daban-daban wanda su ma dai sun samu ƴan matsala. Amma mahiwanci su dai yanzu duk an ɗauka. To shine yasa kenan jiya kun ga wuri daban-daban hakan ga cikin Yamai dai aka samu matsala ta wannan wuta. To shi wanga al'amari ya shahi da a ca dai jihar Dosso da nan Yamai da Tillabéri.
To Allah shi kyauta, da fatan Allah zai ba mu damana mai albarka a faɗin wannan ƙasa. Idan mun je a jihar Dosso, inda a hukumance ƙungiyar ta fararen hula ta Ems Sonde a ranar inda ne ta kaddamar da wani shiri na wato garkuwar ƙasa. Hajiya Zulha Gambo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kamar yadda kuke gani, ga muna a gouvernorat ta Dosso, inda ƙungiyar nan ta Ems Wasande ta kaddamar da tsarin nan na garkuwar tsaron ƙasa, tsarin da zai ba matasa damar ba da gudunmuwarsu a fannoni daban-daban, kama daga kiwon lahiya, ayyukan karuwa al'umma da tsaron ƙasa, a ƙarƙashin inuwar wannan tsarin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya hudo na mobilisation générale na shirin ko ta kwana da kuma sojin sa kai na Damin Lady. A cikin jawabinsa na lale marhabin, coordinateur M Soixante na jihar Dosso, Abdullahi Bukari, bayan ya yi murna da zaɓen Dosso da aka yi domin kaddamar da wannan tsari na garkuwar ƙasa na M Soixante, inda a nan Dosso an rungumi wannan tsari da hannu biyu-biyu a ƙarƙashin fusa'ar da suka bullo da ita ta Labize Mazada, ma'ana 'yan ƙasa su tashi tsaye da kansu don ci gaban ƙasa. Daga nan sai aka saurari coordinateur na M Soixante na ƙasa baki ɗaya, Sanusi Muhammad, wanda ya ce wannan taro shine zai ba da oda ga duk coordinatorori na jihohi daban-daban na su kaddamar da wannan tsari na garkuwar ƙasa dangance da manufofin da aka rataya musa na ba da gudunmuwa ga tsarin Demon Lady na sojojin sa kai da kuma Mobilisation Générale pour la Défense de la Patrie na zama cikin shirin ko ta kwana. Daga nan kuma sai aka saurari jawabin buɗe taro na mataimakin magatakarda na fadar gwamnan jihar Dosso, Mamudu Hamadu, wanda ya godiya da sunan shugaban ƙasa da kuma gwamnati da ƙirƙiro wannan husa'a da ƙungiyar 'yan wasan ta yi domin yi ma magabatan ƙasa, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, rakiya a cikin ƙoƙarin da suke na gina Nijar a ƙarƙashin tsarin gina Nijar sabuwa na refondation. Sannan aka saurari Alhaji Nasar Ibrahim, shugaban ƙungiyar 'yan wasan reshen Tawa kuma PDG na Staff SJ Sarli, wanda ya kira ga 'yan ƙasa na kowa ya ba da himma daga yanzu.
A matsayinmu na farar hula, akwai muhimmiyar gudunmawa da ya kamata a ce mun ba da. Kuma gudunmawa nan bata wuce ba, yaya za a yi a matsayinka na ɗan ƙasa ka sabke hakkin da ya rataya a wuyanka dangane da kawo goyon baya wa sojojinmu da suke bakin daga da kuma ita wannan gwamnati mai albarka ta CNSP. To, saboda haka, alhamdulillahi, gashi yau a kwana a tashi Allah ya sa mun zo wannan rana ta kaddamar da ita a dukkan ilahirin faɗin jihohi takwas, initiative garkuwar ƙasa. To saboda haka ya kamata a matsayinmu na 'yan ƙasa mu jajirce, mu san ba mu da wata ƙasa wacce ta wuce wannan. Kuma bai kamata ba a ce kana matsayinka nan ƙasa ka ga wani abu da zai cuta ma ƙasa ba tare da ka kawo Labari ba wa hukumomin da ya kamata a ce mafi kusa. To saboda haka wajibi ne a matsayinmu na 'yan ƙasa mu ɗar mai tsatso, mu ɗar mai santir, domin mu ga mun raka wannan gwamnati, mun raka kuma sojojin da suke bakin fagen daga.
A wannan haɗuwa dai ta 'yan wasan dai a Doso, an tafka muhawara sosai domin wayar da kan matasa akan manufofin wannan tsari na garkuwar ƙasa.
Ni ne Abdullahi Sule, wanda an kai sani bisa kan Angamba, ni ne kakakin Bouclier de la Patrie jihar Yamai. Mun wayar da mutane kai bisa kan tsare-tsaren harkan garkuwa, menene garkuwa, Bouclier de la Patrie kin, bisa kan mutane lalle kowa da kowa ya kawo nashi gudunmuwa a nan garin Dosso. Muna yin sauran jihohi duka, mu taimaka musu da kai, matasa su tashi tsaye. Kenan kaman ga pipeline nan gare mu, ku da kuke nan cikin dajin nan, kun gani wani abu zai faruwa ga pipeline, pipeline kin ta ƙasar mu ce, namu ne, riba mu ne mu duka 'yan ƙasa. Amma kaka ce domin wannan abun an hoshe shi, kai kaga wane ne ya hoshe, ba ka ruga da gudu. In kaga mutane suna wani binne-binne, suna wani tsaye-tsaye bisan shi, ɗauko talhon ka bugo ma mahukunta, ka ce musu maza ga wani abu kun gani, ga mutane nan suna shawagi bisa kan dukiyar ga tamu, pipeline kin nan namu. Kuma ya zamanto kuma in kun ga baki wanda ba ku yarda da su ba sun shigo cikin garin, maza maza ku ɗauki talho, ko cikin unguwarku ne, ko sun kama wani gida ne ba ku yarda da su dai, kuna gani kai da kawo wasu yayyawa, ku ɗauki talho ku gaya mahukunta ga mutane da ba mu yarda da su nan ba. Kaga maza maza mahukunta sai su kawo nasu gudunmuwa. Amma ba ku ce ku yi shiru, tunda kuma soja ne, ta shahe ku. Yau Niger babu civil, kowa soja ne. Cikin ta kwana muke. Ƙasa ga tamu in ta ci gaba mu ne, in ba ta ci gaba kuma hallo kun ba mu da wata ƙasa.
Sunana ne Abdullahi Bukari, ni ne shugaban M62 na jiha Doso. Mu Doso, tun lokacin da mun fito Yamai, da an ka, paske Yamai ne wannan garkuwan kasa wannan da ana ce, can ne an ka shirya shi. Da an zo nan, mu ba mu jira ba, paske maire ya kire mu lokacin da an ka ce in 2 avril ba a sake tsofon shugaban kasa, za su kawo ma kasan yaci. Ade Musa Kure ya kire mu ya ce to, menene za mu yi? Mun ka ce to, a yi ƙoƙari a yi abin da ana ce brigade na abin nan. Ce ta duka kowa ya so kanshi, mu doka kanmu kaman sojoji ne muke. Kenan dare duka da rana muna da ƙungiya wanda suna bisa hanya, suna cikin gari, ana diba wurin da mugaye suna shiga. Ko da mugun makami, makami a ce, ko a zo da koya ko wani abu da bai kamata ba, duka mutanenmu suna saye dare da rana ana yi. Alhamdulillahi, mu Doso dai, fi sabilillahi mutane suna da ƙoƙari, suna da himma.
Sunana Rufai Ilyas, ni ne shugaba na M62 a reshen jihar Zinder Damagaram. Abinda muka fahimta buskan wanga taro na wanda ya hukana a nan Doso, taro ne wanda aka ba mu nauyi, nauyi na aiki na yi ma kai. Saboda duk ƙoƙarin da za ka yi don ka yi wani abu don ƙasarka ta ƙaru, don 'yan ƙasarka su ƙaru, abu ne wanda kamar ka yi ma kanka. Kenan wannan fasaha da ƙungiyar M62 ta hiddo shine ya ne za mu taimaka ma kanmu da kanmu, abin da ya shahi kawo gudunmawa bisa kan tsaro na ƙasarmu, ya ne za mu kawo gudunmawa mu sa hannunmu cikin ayyuka na yau da gobe wanda za su taimaka ma al'umma, ya shahi bisa kan wani harkar tsafta ne, bisa kan harkar kiwon lahiya ne, bisa kan harkar wayar da kai na al'umma ne, duk abin da ya shahi zai kawo gudunmawa don ƙasarmu ta ci gaba. Kenan wannan fasaha da M62 ta hiddo shine yake nihi. Kuma mu a matsayinmu na jagorori na jiha-jiha mun zo, mun halarci wannan taro, mun fahimci abin da ake nihi. Yanzu burinmu, ko kuma in ce abin da ya rataye wuyanmu irin na nauyi, shine ya ne za a yi mu je Mu ma mu samu sauran wakilai da muka baro a shiya na département département da commune commune, mu zamnar da su don mu fahimtar da su manufa ta wagga basira, ko in ce ta wagga basira da M62 ta hiddo.
Sunana Khalil Mohamed, ni ne SG na Société Civile Mouvement M62, SG na Tawa. Mun zo yau Dosso ne bisa zancen garkuwar kasa. A mu tabarakallah dama a shirye muke, saboda tabarakallah na ga jeunesse da yawa wanda suka ba da kansu dare da rana. Kawai abin da suke jira kawai mu ce musu bismillah. Déjà sun riga sun ba da kansu. Abin da mu dai muke so, muna fatan wanda ba su iso ba cikin wannan tahiya su dawo. Wanda kuma sun dibi wata hanya ce wadda za ta kawo mana matsala, Allah ya shirye su ya dawo da su. Amma mu a ɓangaren mu na ga dai 90% na jeunesse duka, alhamdulillahi rabbil alamina, suna niyya su taimake kasarsu. Daga wannan ɓangare nike ma cewa gwamnati ta kama kira, ta kara karhi bisa réseaux sociaux, saboda mutanen réseaux sociaux su ne suke so su kawo mana matsaloli wanda mu ba mu da ma bukatar su. Sai ka ga mutum yana wani kasa ne yana zagi, yana wani wuri ne yana zagi, yana wata bidiyo ne na ɗan ta'adda ya turo muna ita. Ba mu bukatan wannan ababe. Abin da muke buƙata mu saye sayan daka, mu san dai wannan kasa kawai ita take gaban mu, ita take bayan mu. Kuma mutane wanda suke so ta lalace da yawa ne, ba su da kwana, dare da rana suna son su kawo mana matsaloli cikin kasan nan. Amma duk da haka nan, bi fadlillah subhanahu wa ta'ala, da taimakon Allah, masu kasan nan, 90% na kasan nan sun gane menene ake nufi da wanga abubuwa, sun saye sayan daka gabansu. Dan shi ne ka gane Malam Bizo, har yanzu dai mu alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya ce fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Har yanzu mun hi ƙasashe da yawa zamancin lahiya, mun hi su lahiya, mun hi su tabarakallah abubuwa da yawa, kwanciyar hankali. To wannan ba'ad Allah subhanahu wa ta'ala, bayan taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, masu hankalin kasan nan da masu hikima wanda suke sa malamawa gabansu dare da rana, ga addu'a, ga karatu, ga kunutu, ga komi da kenan bai yiwa ne kai a matsayinka na mala ka ce a tozartawa ne. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce wal asri innal insan, il insan ya ce dan adam, bai ce kabila wane da wane wane. Kenan a matsayinka na malam ka san da wannan. Kenan Allah ya girmama kasan nan, ta ba da malamawa jagora na wayon kan mutane. Dan shi ne Allah ya ba mu wannan abu har yanzu, alhamdulillah, mun hi ƙasashe da yawa zaman lahiya. Abu na biyu, sarakuna. Sarakunan gargajiya su ma abu ne mai muhimmanci, ba ƙaramin abu ne mai muhimmanci. Saboda babu matasa wanda ba su girmama sarkinsu ba, babu su. Kenan gwamnati déjà ta doka malamawa da sarakuna ta sa su gaba. Wannan abu ne wanda mu a matsayinmu na société civile mun ji daɗin shi. Kuma muna son gwamnati ta kara girmama musu, ta kara kama musu, saboda mun ga amfanin shi déjà.
Bayan jihar Dosso, ƙungiyar M62 na da gurin gudanar da irin wannan taro a sauran jihohin ƙasar nan domin ba kowane ɗan ƙasa damar ya zo a dama da shi a cikin wannan tahiya ta gina Nijar sabuwa, cewa da refondation da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya girka.
To madalla masu kallon mu sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauka kenan a cikin shirinmu na yau ina Asabar, sai kuma gobe Lahadi da yarda Allah abokan aikin mu za su zo ɗauke da sabbin labarai. Amma a halin yanzu a madadin Bubakar Sadiku Zarumai da ke kan gidigam shine sada ni da ku. Hajara Musa ta haɗa hotuna, ni kuma na shirya kuma na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu. Nake fatan Allah mai kowa mai komai ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da ci gaba mai ɗorewa da damuna mai albarka a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar da ma AES da Turkiya. Muna fatan Ubangiji, shugabanninmu, Ubangiji Allah ya ba su dabarun kawo alkhairi da zaman lahiya da sukuni a cikin iyalansu da ma ƙasa baki ɗaya. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.